To jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu wato kallo mu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri mai albarka, shirin Afirka Gadon Mu da ni Zakari Sado ke gabatarwa. To yau dai insha Allah za mu mai da hankali ne akan kasancewa Issa Tchiroma Bakary a ƙasar Gambia, domin gwamnatin Gambia ta sanar cewa jagoran 'yan adawan Kamaru Issa Tchiroma Bakary ya isa ƙasar ne a ranar 7 ga watan Nuwamba 2025. Ta ce ta karɓi baƙuncinsa ne a wani ɗan lokaci ne a Gambia saboda dalilai na jin kai, don tabbatar da tsaronsa yayin da ake ci gaba da tattaunawa da nufin samar da zaman lafiya da sulhu kan rikicin da ya biyo bayan zaɓen shugaban ƙasar Kamaru. Gambia ta ƙara da cewa tana wannan aiki ne tare da abokan hulɗar wato yankin da abin ya shafa, kamar wato ƙasar Najeriya. Kuma ƙasar Gambia ta wato ja kunnen Issa Tchiroma Bakary akan cewa ta ba shi mafaka, wato ya kasance a wannan mafaka ba tare da wata matsala ba, saboda ba ta buƙatar ya dinga ainihin fitowa kamar da ya saba a koda yaushe domin magana akan wato siyasar ƙasar Kamaru. Tsakaninta da Kamaru babu wata matsala, kuma tana buƙatar a ci gaba da irin wannan zaman domin kar Kamaru ta tuhume ta da cewa ta wato ba wa Issa Tchiroma mafaka domin ganin cewa daga ƙasarta ya tada tarzoma, ya tada jijiyar wuya. Sanin kowa ne dai yadda Issa Tchiroma Bakary ya bar wato ƙasar Kamaru a cikin wato wani hali na wato ba na jin daɗi ba. Issa Tchiroma Bakary dai a wani lokaci ya ƙalubalanci wato sakamakon zaɓe, wanda ya ce a zaɓen da aka yi ranar 12 ga watan Nuwamba, 12 ga watan Oktoba 2025, wato zaɓe ne kawai na dodorido, kuma ya ce shi ya lashe a wannan zaɓe, lamarin da ya tunzura wato magoya bayansa fitowa kan titi domin gudanar da zanga-zanga. Hakan ya kai ga asarar rayuka, kuma dubban mutane sun kasance wato a tsare. Ko da kuwa ɗan lokaci kaɗan gwamnatin Kamaru ta yi ƙoƙarin sako wasu, musamman masu wato ƙaramin shekaru, masu shekaru 12 zuwa 18 har zuwa ma 20, amma shauran kuma na wato tsare a halin yanzu. Wanda suke tsare, in ji wato ministan harkokin cikin gida Paul Atanga Nji, waɗanda aka same su da wato manyan laifuka ne na ƙone-ƙone, sace-sace da kuma wato neman lalata dukiyar ƙasa. Abin da ya ce ba za taɓa yafewa ba, sai dai waɗannan za su gurfana da gaban kotu domin su amsa laifukansu. Akan haka ya sai Issa Tchiroma Bakary ma shi kansa zai fuskanci wato tuhuma daga wato gwamnatin ƙasar saboda tunzura yara da yi da kuma neman wato hargitsa wannan ƙasar ta Kamaru wacce ba ta buƙatar haka. A to wannan lokaci al'amari ne da ya kai ga Issa Tchiroma Bakary wato kasancewa ta farko a ƙasar Najeriya, daga baya kuma ya shiga ƙasar Gambia. To tsakanin Kamaru da Najeriya da an san hulɗar da ke tsakaninta na kud da kud na tsawon shekara da shekaru. To shi yasa ya wato wuce daga Najeriya ya isa wato ƙasar Gambia. Ƙasar Gambia ƙasa ce da ke yammacin nahiyar Afirka ko kuma Afirka ta Yamma, wacce take ƙarƙashin kulawar ƙungiyar ECOWAS. Bayan ita kanta Kamaru na ƙarƙashin ƙungiyar CEEAC, wato CEMAC kenan idan ban kuskure ba. Idan na kuskure, ɗaya daga cikin waɗanda gayyata wannan zauren shine Saliu Sule, zai kawo min gyara a matsayinsa na ɗan jarida kuma ɗan siyasa ƙarƙashin wato inuwar tutar, ƙarƙashin inuwar jam'iyya mai mulki, wato CPDM kenan ko RDPC na shugaba Paul Biya. Shugaba Paul Biya da ya lashe wannan zaɓe da kaso 53 na ƙuri'un da aka kaɗa masa, yayin da shi kuma abokin adawa Issa Tchiroma Bakary ya samu kaso 36 ko idan da ban kuskure ba. To wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan za mu tattauna tare da baƙin da na gayyata, saboda a wannan lokaci Saliu Sule ne kaɗai ya amsa goron gayyata. Muna jiran Alhaji Labaran Bagobiri, mai wato fashin baki dangane da al'amuran suka danganci siyasar ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Muna jiransa insha Allah da ba da jimawa ba zai halarci wannan wato zaure. Da yake na tuntube shi, ya ce yana kan hanya, insha Allah muna jiransa. Kafin dai na gabatar da wato Saliu Sule, ɗan jarida kuma sarki ne na wato al'ummar Moko na birnin Duwala, za mu je mu ɗan numfasa, sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya.
To madalla, barkamu da dawowa takaitaccen lokaci. Jama'a masu kallon mu, za mu ba ku damar wannan lambar kuke na akwatin TV naku tofa albarkacin bakin ku dangane da wannan maudu'i mai mahimmancin gaske, kasancewar Issa Tchiroma Bakary a ƙasar Gambia. Mutane ba su yi tsammanin cewa Issa Tchiroma Bakary zai kai ga har tsallakewa, wato fita daga Kamaru shiga Najeriya zuwa kuma wato ƙasar Gambia, saboda mutane dama ba su sa wannan a kansu ba, saboda ainihin gwagwarmaya da ya dinga yi, nuna jarumta da ya dinga da dai sauransu. Insha Allah za mu ba ku damar tofa albarkacin bakin ku ba tare da wata matsala ba, kuma muna kira da cewa ku takaita ainihin wato ra'ayoyinku, ku takaita minti 1, minti 2 yayi, amma zuwa minti 3 nan da dama na buƙatar su ma tofa albarkacin bakin su. Kamar da na sanar da ku, muna tare da wato ɗan jarida Salihu Sule, wanda shi ma ɗan siyasa ne gogegge, ya jima yana wato yi wa jam'iyya mai mulki aiki a wannan birni na Duwala, musamman ma ƙaramar hukumar Duwala na biyu. Salihu Sule, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Ya, barka da zuwa. Barka. Ina maka godiya da wannan kira na zuwa gabatar da wannan Shirin da kai yau.
shiri.
A lallai dai wannan shiri na yau yana da mahimmanci. Domin lokacin da kowa ya je zaɓe, aka dawo kuma aka gan cewa yau kundin mai bayar da wa ya ci zaɓe ya fito ya ce wai Président Paul Biya na jam'iyya mai mulki RDPC shi ne ya ci zaɓe. To aka so a hargitsa garin nan. To amma Allah, da girman Allah, muna gani cewa komai ya dawo kyau. To amma yanda za mu ce kuma na biyu, wato shi wanda da ya ce kamar chef de file na opposition Cameroon, shi kuma ya fita gari, ba mu san don me yasa ba.
Issa Tchiroma Bakary ko?
To yau mun je mun tsince shi, aka ce a ƙasar Gambia yake. Domin tun 3 da watan Nuwamba ana tambaya cewa ina yake. Aka ce yana Najeriya, yana Cameroon, yana Yola. Ba mu san dai iyakacin da yake ba. Amma gaskiya ta bayyana yau cewa yana Gambia, kuma shugaban ƙasar Gambia ya amince, ya yi takarda kuma ya amince, wannan, ba za mu kira shi ta'adda ba.
Issa Tchiroma Bakary ɗan siyasa.
Issa Tchiroma Bakary ɗan siyasa yana Gambia tun 7 da wata Nuwamba.
na Nuwamba. Yake wannan ƙasar.
Yake wannan ƙasa. Wato misali a ce an bayar da result na zaɓe 27 da wata.
haka, 6 ga wata.
Wato bayan kwana 5 kenan ya tsallake. Ya tsallake Cameroon ya je inda aka
Ba ka ga tsallakewan shi daidai ba ne, ya tsallake saboda kare rayuwarsa, kare lafiyarsa, da yake an nuna kamar ana so a kama shi saboda ana zargin shi da shi ne tunzura yara fitowa kan titi na yin kone-kone, kuma kashe da dama daga cikinsu. Atanga Nji ya ce.
A gaskiya, Malam Zakari, baran ce wai kuma baran yadda cewa ana so a kama shi ba. Duk wannan maganganun mutane anguwa ne da suke ba mutane.
Minista ya ce, ka saurari conférence de presse ɗin minista.
Ina zuwa, ina zuwa. Shi nake ce ba zan yadda ba. Domin ka gan shugaban ƙasan Cameroon na jam'iyyar RDPC, mai girma Paul Biya.
Haka.
Me ya ce? Ya ce yana so a tunatar da shi cewa shi ya kawo demokrasiya a birnin ƙasan Cameroon. Kuma a yau da gobe yana so duk wanda yake da wani kishi-kishi a cikin zuciyan shi ya fito ya yi magana, ba don ya shiga daji ba. Ka san a Cameroon mun samu yaƙin da za mu iya yaƙin maquisards.
Haka.
Lokacin shugaban ƙasa Ahmadou Ahidjo, Ya ta
haka. lokacin magana
ana ta buge-buge.
'Yancin ƙasa ko?
Shi Paul Biya ya ce shi ba haka dai nashi siyasa ba. Wanda yake da abu ko mugu abu ne, mai kyau ne ya fito fili ya faɗa, ba wai ya shiga daji ba. To yau ba za a yi zaɓe ba, a fito a ce wannan ya ci zaɓe, kai ka ce ka gudu gari, ka ce ina ina ka je, me za ka je ka yi a can? A garinka ake sha'ani. Kana ji, duk wanda ya bar gari aka ce gari ma zai bar shi, ko ba haka ba?
Aka ce ya tafi kare lafiyarsa, in ji Alice Nkom mai magana da yawunsa, ka san ya naɗa ta kwanan nan.
Yawwa. Mun ji cewa ya sa ta porte-parole.
Porte-parole shi.
To, duk wannan droit shi ne le plus absolu. Kana ji ba? Wannan ba ruwanmu, ba ruwan jam'iyya mai mulki na RDPC a cikin wannan magana ko maganar shugaban ƙasan gari ba, wannan droit shi ne. To amma Ya fito ya ce wai ya yi kaza, ba na son ma fitar da mi, saboda na fitar da wannan magana dai hargitsa wato hankulan mutane, kuma bai yiwu ba. Ka gane ba? To shine ko me da aka yi, kamar mu da muke nan ma musulmai gabaki ɗayan in, me Annabi da Allah suka ce?
Da suka ce?
Da akwai abubuwa. Wato mu amince, mun san cewa duk abin da yake faruwa shi da yardansu Allah. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Domin shi sa yau ko da mutum ya mutu ma, ko an yi shi asiri ne ya mutu, mu dai za mu ce Allah, lokacin shi ya isa.
lokacin shi
To don me yasa ba za mu yadda ba cewa abin da ya faru, ko da yake a siyasa muke, domin waɗansu sa siyasa gaba cewa siyasa ƙarya ne. Malam Zakari, na tambaye ka, siyasa ƙarya ne? Siyasa ba ƙarya ba ne, kai da kanka ka
shirya. Ko da ke ni ba ɗan siyasa ba ne.
Wato hankankula ne da za a ɗauko a jawo na, jawo na, a ga yaya da iya tafiyar.
Wato dabara ce ta rayuwa.
Voilà. Da a tafiyar da al'umma, domin kowa ya samu ya ji daɗi. Ai ba mu zo duniyan nan ba zuwa jin daɗi gabaki ɗaya ba ne.
Ana ɗan wahala, ana jin daɗi.
Ana ɗan wahala, ana jin daɗi. To in ka gan kuma wahala ya fi jin daɗi, sai ka tambayi kanka me yasa kake cikin wannan hali. To haka ne.
Duk da cewa akwai wasu masu ɗan ƙananan maganganu wanda nake so mu yi bayani a kai. A 2016 mun ga Yaya Jammeh ya kira Adama Barrow a lokacin da aka yi zaɓen shugaban ƙasa, ya ce ya taya shi murna. Daga baya kuma sai ya sauya ra'ayi, ya koma cewa shi ne ya lashe wannan zaɓe, lamarin da ya kai ga Adama Barrow wani lokaci ya nemi mafakar siyasa a ƙasar Senegal. Kuma shi kanshi wani ɗan lokaci Yaya Jammeh ya fuskanci matsala inda ƙungiyar ECOWAS ta wato yi amfani da wata dama na sojoji domin kifar da gwamnatin ainihin wato mulkin Yaya Jammeh a wannan lokacin da yake ya ƙi sauka daga kan mulki. Ba a yi wannan ba, shi kanshi ya tsere ya shiga ƙasar Equatorial Guinea, wanda har yanzu yana wannan ƙasar. Sai ana gani kamar abu ne wanda zai iya faruwa cewa Issa Tchiroma Bakary ya yi rantsuwar kama aiki a ƙasar Gambia, kamar da Adama Barrow ya yi a ƙasar Senegal, wanda ya yi rantsuwar kama aiki. Kana ganin cewa
Malam Zakari, Malam Zakari, wannan magana bai ta taso ba. Ka san don me yasa nake cewa bai ta taso ba? Saboda mi mafarki ne a gurin da yawa. Ba yanda za ka yi ka haɗa Gambia da Cameroon.
Da yake can Afrique de l'Ouest na kuma Afrique Centrale.
Ko da wasa ma.
Idan ka duba CEDEAO.
Ka gani, in ka duba a Cameroon muna da harcoci Wajejen 300 da wani abu a kai.
harsuna.
To ka gan da wuya irin abin da ya shige a wancan ƙasa A ƙasan Cameroon.
ya shige a ƙasar Kamaru.
Ka gan da wuya da samu wannan. An yi haka yadda ka faɗa. Amma ka san lokacin da aka yi maka taron dangi, ka san cewa da amincewa ma Allah ne. Allah ya amince cewa taron dangi da yawa kuma za ka tafi. To haka aka yi wa Yaya Jammeh, har Yaya Jammeh shi ma ya nemi kayan shi, shi ya tsallake. Kana ji? Amma wannan
A wannan ɓangaren kuma CEMAC ta riga ta taya Paul Biya murnar lashe zaɓe ko?
Voilà.
Ba ta nuna wannan.
America ma ta riga ta nuna.
Yawwa.
Saboda me? Ka duba kwanakin baya a abin nan, a ONU.
Haka.
Zaɓen da aka yi, cewa garikuna da suka yadda da da zaman da zaman ƙasan Palestine.
ita Israel, ita Palestine,
Ita ma ta zama ƙasa
mai 'yancin kai, mai 'yancin kanta haka.
Bon. Ka gani, da akwai ƙasa uku da ba su yi zaɓe ba. Kaga America, Cameroon da Eritrea.
Haka, sosai.
Ka gani ba? To, shine wato mutane su zauna, su yi nazari, su tuna, su ga abin da yake shigewa duniya. Amma namu na Cameroon wata lamari ne daban, da wani hankankula kuma daban. Da mu yawancin mu a nan Cameroon, da wuya kai ka ga mutane biyu su haɗu su samu baki ɗaya ko uku. Kana da wuya za ka samu. Shine wannan bai faruwa a nan ba, bai taɓa ma faruwa ba. Domin mun gani, bari in dawo, wato da akwai example da yawa.
Misalai na nan da dama wanda za ka iya ɗauka kansu.
Za ka yi ma a nan Cameroon, wato ba ta ciwu ba. To bara mu dawo kai ba. To kagan bara mu haɗa yau Cameroon da ƙasan Gambia ba. Ƙasan Gambia na gani ba su fi yare biyar ko shida ba. Kana ji ba? Shi sa haɗin kai mutane ɗaya da suka gan cewa suna da sun fi yawa, suka zo da waɗannan, shi aka dafa wasu baya, aka yi abin da aka yi ya shige.
To ana gani kamar kasancewa Issa Tchiroma Bakary a ƙasar Kamaru barazana ce ga gwamnatin Paul Biya, saboda wala Allah abubuwan da ya nuna Ya kira ga zanga-zanga, mutane sun fito kan titi. Na farko, ina kai ka, Salisu, za ka yi magana. Ya kira zanga-zanga, mutane sun fito kan titi, an yi abin da za a yi, kone-kone, an yi fashe-fashe da sauransu. Baya ga haka ne ya ɗauki mataki na biyu, wanda ya kira ga kowa ya zauna a gida, saboda ainihin a raya wannan rana, ba so a ga kowa a gida, kai kasance ville morte, hada-hada su kasance ba ko mai fita, pâterie a rufe da sauransu. Kuma shi mun ga cewa mutane sun aminta da sun amsa kiran Issa Tchiroma Bakary na zama a gida. Domin ni kaina na yawo, na fita, na je kasuwanni daban-daban, wasu wurare na ga mutane ba su buɗe ba. Har ya kai ga mun ga bidiyon da ya yawo, babban magajin gari na birnin Douala ya fito yana ainihin wato kamar barazana ga mutane cewa duk wanda bai buɗe shagonsa ba, za a cire masa ainihin wato wannan shagon a ba ma wani. Lamarin da ya kai ga mutane ba su ji daɗi ba, da yake kowa na da 'yancin wato yin abin da ya ga dama da ainihin dukiyarsa. Idan ka duba kuma mataki na uku kuma ya yi kira ga ainihin wato zaman makoki na waɗanda aka kashe a faɗin Kamaru. Kuma idan ka duba wasu jihohin kamar arewaci, Garoua, Maroua, Ngaoundéré da sauransu, sun, ya ake kira, su goyi bayan wannan. Kuma sun kasance ba su fito ba, kuma aka yi zaman makokin a wasu wuraren. A Douala idan ka duba ba fito haka nan ba, wato ba mutunta wannan ba, amma a wasu kasuwanni kamar su Marché d'Oignon, idan ka duba na albasan nan da kuma kasuwan gyaɗa, inda yawanci idan ka duba 'yan arewa ne suka fi, da yake ana zargin 'yan arewa cewa su ne 'yan goyon bayan Issa Tchiroma Bakary. A wannan lokacin ba ga cewa Issa Tchiroma Bakary ya kasance wa ƙasar Kamaru barazana ba? Fitansa, Salihu Sule, bai kwantar muku da hankali ba? Bai kwantar muku da hankali ba ce Issa Tchiroma Bakary ba a Kamaru?
Wato, ma'ana duk wannan da na ga haka, wato rashin hankali yana da yawa cikin wannan maganan da ka yi da kuma da wanda suke sauraron.
Wanda suka yi, ni gaya maka nake abin da ya faru ne.
Maganan da shi Issa Tchiroma Bakary ya yi. Wato da akwai barazana da yawa maganan in, da akwai kuma rashin hankali. Saboda mi, ka gani a cikin rashin hankali an fi samu fiyar da wanne ake manipuler.
Haka. Ake wasa da hankalinsu.
Ake wasa da hankalinsu. Suna da yawa.
Ta yaya za a yi wasa da hankalinsu?
Ba su san gabas ba, ba su san kudu ba.
Ya yi kira cewa kar a fito, kuma mutane ba su fito ba.
Ma'ana cewa, ina zuwa.
Ya mutane suka yarda da umarninsa.
Ya yi kira cewa kar a fito.
Shi ba shugaba ba, amma an yarda da umarninsa.
Ya yi kira cewa kar a fito, ba su fito ba. Mu je haka.
Yauwa.
Ya yi kira cewa a fito a yi zanga-zanga.
An fito an yi.
An fito an yi zanga-zanga.
Yauwa.
Ya kira cewa a yi zaman makoki.
Na kashe.
Zaman makoki, amma ba duk Kamarun ba ne suka ji su. In Garoua ta yi ko Maroua, ai Douala ba ta yi ba.
Haka. Wato kai kana ganin Garoua da Maroua ba su da amfani?
A'a, ban ce ba su da amfani ba. Ok. Kana ji, kana gani a cikin kira uku da ya yi nan, to me yanzu ya dan ce, me
amfani? Tasirinsa?
Me amfani duk wannan kira?
To ni zan tambaya.
Ka gani in baka fito ba, dan ƙare, in baka fito ba, me za ka ci gobe? Dai shi dai baka kuɗi a gidanka, ka gani, ba zai ciyar da kai ba. Ya yi kira cewa a yi zaman makoki, to ka gani, kira da fitowa da zaman makoki, duk wanda suka fita, ka san aka ce a kowane ƙasa a duniya, wato in da samu mai bala'in mutane masu bala'in rashin ji da rashin hankali, kana ji ba, a cikin gwamnati ake samun su.
Gwamnatin wa?
An ce a cikin gwamnati.
A cikin gwamnati ake samun su.
Cikin gwamnati, eh. Ok. Wato in ka fito in ka ce kai ma kana ji da kai, za ka samu a cikin gwamnati mutanen da za fito a ce wannan kai ba za ka iya ma da su ba. Domin su wannan aiki aka koya musu rashin ji. Kana gani?
Na gane.
Shi sa ka gani abin da ya faru, ka san ya faru, ya faru. Ba kyau maganar shi, amma kaga abin da ya faru da mutuwan da aka yi, kaga shi sa ya ce a yi zaman makoki, baka zaman makoki kuma kun ƙi kin so dole da yi zaman makoki. Ko ya kira ko bai kira ba.
Amma dai Paul bai kira zaman makoki ba har yanzu.
Ba ma faɗa cewa John Paul Biya ya kira saboda mi shi ma Camerounais ne, yana da 'yanci, wato ya yi sympathiser a cikin rasuwar mutanen da aka ɓatar a duniya.
Haka, wato abu mai kyau ne, abu mai kyau ne da yin haka.
ko yau da ban san Amma ka gani cewa ko yau da ban san ka ba, na ji na zo gari aka ce an yi mutuwa, kana ji? Dole ne dan zo in gaishe ka. Dan gaya maka wani,
Wato abu mai kyau yayi.
Wani dan, wato, ya dan kira abin da na gani ni da kaina da ya wuce, kuma a garin nan ne. Muna da waɗansu Turawa da suka zo, ba Turawa ba, Larabawa da suka zo Cameroon. To, lokacin muna aiki da su na maganar rubuce-rubuce.
Wallahi, ina cikin motan ɗaya, shi wannan babban limamu ne, ustaz ma da ci. Ina cikin motan shi muna hira, muna hira, muna hira, muna hira. She can mun isa Bonapriso. She aka an tare hanya, mota baya, chauffeur ya ɗaya. She tambaye chauffeur ya, she ce da akwai gawan ne, gawan mutum da yake
shigewa. Da yake ko ya tsaya.
She ce me ya ka ce shi gawa. Muka je mishi expliquer. She ce ah bon, da akwai mutum da ya mutu, muka ce haka. She ce direba ya ɗayar da mota. Direba ya ɗayar da mota, she ya fita. Shi ma ya je shiga layi arna.
Masu kai gawa.
Masu kai gawa. Ya shiga layi arna. Ni na zauna cikin mota, na ce kai, bayan minti 3 na ce kai, gara in bi shi. She ni ma na bi shi, wallahi, har cikin makabartansu.
Da
suka sa, ba da shi ba nan cimetière ne.
Ok, ok.
Da suka sa cikin a ƙasa. Shi Ya juya baya.
muka dawo. Kai ma ka bi shi.
Dawo. Da ya dawo, shi tambaye ni ina masallaci yake. Na kawo shi nan masallacin an ce étage.
Da yake a gefe yake.
Ya shiga, ya yi raka'a biyu, muka fita. To ka gan wannan da yau a ce wai kai ne raka yi haka, ka gan raka sha zagi. To ka ga wannan wani karatu ne daban da
haka muka ƙara. Wato gawa gawa ne, gawa kuma ina a daraja, a
daraja gawa. Kana gani ko da baka san wanda ya Aka ce arne ne, musulmi ne, a daraja gawa.
mutu ba, haka ne.
To ka gan ba wannan ba ne ya kawo mu yau.
Haka.
Mu namu rashin hankali, rashin hankali da mutanen da ake wasa da hankalin su. Kana siyasa ba wasa da hankali ba ne. Siyasa dole ne aka ce in za ka yi siyasa, kamar da aka ce ba za ka musulunta ba in baka gane Menene musulunci ba.
menene musulunci ba.
To siyasa ma haka. Domin yawanci wanda ake wasa da hankalinsu su ne suke zuwa ma su ɓata mana gari. Kuma wannan bai kamata ba. Dole ne za ka san cewa siyasa, kamar da aka ce, babu aminci tsakanin gari da gari, kana ji, shi intérêt. To shi ta ka gan cewa yan da aka kasance wai bayan sati 3 da ɓacewan shi wannan ɗan siyasan Cameroon, yau shugaban Gambia ya fito ya sanarwa duniya cewa eh, kar ku neme shi, ku tena yana nan.
Yana ƙasar mu.
Tun rana kaza ya iso nan. Saboda me? Domin ya san cewa aminci da yake tsakanin, mu ce Cameroon da Gambia, kar ta ɓaci, kar ta
lalace. Sai dai babu diplomasiya, babu ambassade a nan. Na Gambie. A can ɗin ma babu.
Ji ba, ko ba ambassade, kana ji ba, suna da inda suke haɗuwa su duka. Kana ji? Wannan bai dai hana cewa Gambie in tana neman wani kujera a wani gari, kana ji ba, ta tambaye Cameroon cewa ku goyi bayana ba, wannan baya hanawa. Ko tana da ambassade, ba ta da ambassade, haka ne. Amma a zuwa nan ci gaba da abin da yake zuwa haka, ina tsammanin cewa da za mu samu nan da gaba.
To madalla, Saliu Sule, ɗan jarida, kuma wato mai fafutuka ƙarƙashin ƙungiyar, ƙarƙashin jam'iyyar wato mai mulki RDPC, wanda muka ɗan wato tattauna da shi dangane da wato wannan batu da Issa Tchiroma Bakary yake mafakar siyasa a ƙasar Gambia, domin wato gwamnatin ƙasar ta sanar da haka tun ranar 7 ga watan Nuwamba yake wato mafakar siyasa a ƙasar nan ƙasar, bayan kwashe ɗan lokaci kamar muka samu labari a ƙasar Najeriya, musamman a jihar Adamawa a Yola. Bayan hakan nan kuma ya fice ya shiga wato ƙasar Gambia a kan cewa idai ƙasar Najeriya na da wato halaka na kud da kud da ƙasar Kamaru, abu ne mai kamar wuya ya zauna a wannan ƙasar. Sai dai da akwai ayar tambaya, ta wata hanya Issa Tchiroma Bakary ya fita ya bar wato ƙasar Kamaru, ta wata hanya ya bi ya fita ya bar ƙasar Kamaru har ya shiga ainihin Najeriya? Gwamnatin Kamaru bata sani ba. Kuma bayan hakan nan kuma ya kwashe ɗan lokaci a wannan ƙasar, sai kuma ya fice ya shiga ainihin wato ƙasar Gambia. Wannan ita ce ayar tambaya. A wannan shiri dai mun fara ne da wato Salihu Sule, kamar da na sanar da ku, muna nan tare da ɗan jarida Alhaji Labaran Bagobiri, mai nazari kan harkokin siyasa a ƙasashenmu na nahiyar Afirka, na nan tare da mu a wannan zauren. Alhaji, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Zakari Sadu.
Barka, Alhaji.
Barka da wannan gayyata da kuka yi mana.
Masha Allah.
Da fatan abubuwan da za mu tattauna kuma zai amfanar ma al'ummarmu gabaki ɗaya. Tare da wanda muke tattaunawa, Salihu. Da fatan abubuwan da za mu yi Allah ya taimaka. Shi ma mai gidan da ya ba da izini aka gayyace mu, Muna jinjina masa da ƙoƙarin da yake.
Madalla Alhaji, sai dai karon farko ne Alhaji Labaran Bagobiri ya samu dan matsala.
Wallahi uzuri ba Sai a gafarce.
wala dan uzuri. Wannan babu komai, domin karon farko ne a cikin kusan shekara guda, shekara 2, shekara 3 da muke tare da kai.
Haka ne.
Wani abu ne wanda ba za mu yi la'akari da shi ba. Alhaji, barka da zuwa. Muna fatan da ka iso lafiya.
Lafiya.
A yau muna tattauna na kan Issa Tchiroma Bakary na mafakar siyasa a ƙasar Gambia. Kasancewarka mai nazari kan harkokin siyasa a ƙasar Kamaru, kuma Issa Tchiroma Bakary mutum ne wanda a halin yanzu za a iya cewa shine madugun 'yan adawa.
Haka ne.
Kuma idan ka duba ainihin gwagwarmayar da ya yi a 'yan kwanakin nan, sai abu ya zo wa mutane da mamaki. Issa Tchiroma Bakary ya zai bar ƙasar Kamaru, ya bar magoya bayansa a cikin wannan hali da ake ciki na gwagwarmaya a kan al'amuran siyasa? Mutane sun mutu, mutane sun rasa dukiyoyinsu, amma Issa Tchiroma Bakary mutane na cewa ta wani ɓangare ya saba. Da kake ganin kasancewa Issa Tchiroma Bakary ya bar ƙasar Kamaru, da farko yana Yola, daga baya kuma ga ya kasance yana Banjul na ƙasar Gambia?
Wato alhamdulillah, Zakari Sadu, harkar siyasa ba irin abubuwan da ba za a gani ba. Wato a rayuwar ɗan siyasa komai zai iya faruwa. Shi kaɗai ya san me yake tsarawa a ƙwaƙwalwan kanshi, sai dai in ya gaya wa mutane. Saboda haka ɗan siyasa zai iya duk wannan abubuwan. Tchiroma Bakary an san shi mutum ne mai gwagwarmaya. Tun kafin ma ya zo ya zama minista, yana cikin jam'iyyun adawa, aka yi ta gwagwarmaya da shi a ƙasar nan. Kuma ba za a manta ba cewa Issa Tchiroma Bakary yana daga cikin wato na biyu a ƙasar nan da aka yi zaɓe da majalisar ƙoli na kotu ta bayyana cewa shi ne ya fito na biyu a zaɓen da aka yi. To mutumin da ya fito na biyu a zaɓe, ya za a manta da shi haka? Yana da dandazon al'umma da suke suke tare da shi.
bayansa,
Wato a ƙasa da ake bin ƙa'idar demokaradiyya, ba za a raina matsayinsa ba. Nema za a yi a jawo shi, a sasanta da shi, a samu mafita.
Da duk abin da ya faru a sasanta da shi kuma.
Duk abin da ya faru ba a kansa aka fara ba. Irin wannan gwagwarmaya mutane su fito, ni na mamaki ɗan Kamaru da yake wannan mamaki, yake mamaki wai don an fito an farfasa kayan mutane, an yi waye-waye. Ai ba ƙasan Kamaru aka fara ba. Wannan abin an yi shi a Senegal lokacin Abdoulaye Wade.
Sonko. Haka.
Lokacin Abdoulaye Wade.
Haka ne da
Abdoulaye Wade aka fito suka farfasa komai a Senegal. Aka kama shi har ya je gidan fursuna. Ya fito kuma ya daki A'a.
Macky Sall. Ya daki Abdou Diouf ko?
wannan Ya sunan shi ne ne? Dogon shugaban nan, ya sunan shi ne?
Abdoulaye Wade.
Abdoulaye, oh, ga shi na Abdou Diouf nake gani ba?
Abdou Diouf.
Abdou Diouf, Abdou Diouf.
Ya daki Abdou Diouf a zaɓe kuma ya zo ya shugabanci ƙasar
Haka.
Haka ma Usman Sonko da shi da Diomaye Faye. Haka suka yi, suka fito suka yi zanga-zanga, aka farfasa komai a Senegal. Aka kama su, aka saka a gidan yari. Sa'annan suka fito, shugaban ya ga abin da ya yi bai dace ba, shugaban Senegal, Macky Sall, ya sake su, aka samu sasantawa a ƙasar Senegal. Wato ƙasar Senegal ta ba mu darasi wanda duk ƙasashen Afirka ya kamata mu kwaikwaya.
Bai sake su ba, bai sake su.
Haka, to yanayin siyasar ɗaya ne, Alhaji, Senegal da
Ɗaya ne da Kamaru, ɗaya ne, babu wani bambanci.
A ban ce ba.
Yanzu shine aka zo aka sake su, suka zo suka yi zaɓe, suka yi zaɓe kuma suka kada Macky Sall.
Ba su saku ba a lokacin.
A ranar da aka yi zaɓe, Macky Sall ya kira ya yabi Diomaye Faye, ya ce ka ci zaɓe, ina jinjina maka.
Haka.
Wannan karatu ne da Senegal suka koya mana. Shi ba goyon bayan shi nake ba, Tchiroma a halin da yake ciki a wannan takunkumin da aka saka masa, dole ne ya yi ƙoƙari ya samu mafita ya bar ƙasa.
Akwai barazana wani abu ne?
Akwai Barazana. Tunda an nuno mana An nuno na kisa ma.
na kama shi.
An nuno mana mutane da suka dinga harbi a gidan Tchiroma da bindigogi a saman gidaje
Minista harkokin gida ce wai suna kare gidan dan gwamnati wanda tsohon mai aiki da Issa Tchiroma Bakary.
To ai harbin da aka yi
da yake mutane na barazana afka ma wannan gidan, shi yasa aka sa sojoji a wai suna kare shi mai
harbin da aka gidan. Mun gani harbin da aka yi, an kashe mutum biyu a gidan Tchiroma. Saboda haka za mu abin nan ne wanda idanuwanmu ya nuna mana. Kaga wannan duka yana nuna cewa gwagwarmaya ne na siyasa. Issa Tchiroma ya fita ya je Najeriya, a Najeriya kuma ana raɗe-raɗin cewa an yi niyan kashe shi. A hotel aka kawo wani ya zo ya bashi guba ya ci, duk wannan ya fito ya bayyana. Daga nan ne ya ƙaurace zuwa Zuwa Gambia.
Gambia.
Gambia, shugaban Gambia na yanzu yana da alaƙa da
shi. Ana gani kamar Najeriya ita ta kore shi saboda alakan take shi da Kamaru. Idan ba haka ba za ta miƙa shi ga gwamnatin Kamaru.
Ni ban yi zaton haka ba, saboda matsayin Tchiroma a Najeriya yana da babban matsayi.
Yana da goyon baya kuma sosai.
Goyon baya kuma na sarakunan Da manyan 'yan siyasa suka dafa masa baya.
waɗanda ba za mu yi magana, haka da wasu manyan 'yan siyasa ma.
Kamaru ba ta da wata yarjejeniya da Najeriya na cewa a koro mutane.
To amma mun miƙa Sisiku Ayuk Tabe ba, an miƙa shi ga
Na Ayuk Tabe wannan hanyarsa daban. Ayuk Tabe wannan kowa ya sani, 'yan aware ne wanda suka nemi su raba ƙasar Kamaru. Kuma Najeriya, Kamaru sun taimaka ma Najeriya irin waɗannan, Rikicin Biafra.
rikicin Biafra ko? Haka.
Biafra sun nemi ɓallewa, shugaba Ahidjo ya nuna cewa bai amince ba. Général de Gaulle, shi Ahidjo ya nuna masa cewa ba zai goyi bayan haka ba, a ɓata Najeriya.
Haka ne.
Ya haka. In Najeriya sun yi ma Kamaru a wannan karon na Ayuk Tabe daidai ne. Amma na Tchiroma bai da wani alaƙa da wannan, kuma hanyarsu daban-daban. Yawwa. Ina gani wannan ne yasa, wannan ne dalilan da yasa Tchiroma ya yi gudun hijira. Idan muka koma kuma fannin siyasa, ai idan ɗan adawa ya ƙaurace ya koma wani ƙasa, kuma da duk abubuwan da muke ji, Union Européenne, wane ne, wane ne, suna nan suna tattaunawa da gwamnatin ƙasar Kamaru, suna so su taimaka a dawo a sasanta da Tchiroma a zauna lafiya.
ya gudun hijira,
Général de Gaulle kafin ya zo ya yi révolution ɗinsa na Faransa, gudu ya koma Ingila.
Haka.
Ya je gudun hijira a Ingila. Daga Ingila ya yaƙi révolution sa, ya zo ya shugabanci ƙasar Faransa. Wannan duk a siyasa ba
ana ganin cewa tafiyan Issa Tchiroma Bakary Gambia tafiya ce ta siyasa.
Tafiya ce ta siyasa.
Wanda ba za a iya fidda tsammanin ba.
Ba za a iya fidda tsammani ba, ka gan shi ya dawo.
Da wasu salo kuma daban.
Da salo daban. Gashi a Chadi an yi. Aka zo kuma aka bashi prime minister. Wannan prime minister Chad da yake yanzu yake gidan fursuna. Ya sunan shi ne?
Ni ma sunan shi ya ɓace mini a kai.
An yi da shi. Yana gudun hijira, ya gudu hijira ya koma yana Faransa, aka dawo da shi. Ya zo aka sasa, Succès Masra, aka zauna aka tattauna da komai da komai, aka zo aka bashi matsayin prime minister a Chadi, ya kuma shugabanci prime minister ya yi. Lokacin zaɓe ne.
To yanzu ya ina yake?
Yana gidan yari.
Wannan wani abu ne daban.
To, Abin da zan ƙara a cikin maganganun da na ji, wato na farko ɗaya dai, na ji kamar cewa Issa Tchiroma ne madugun 'yar adawa.
haka ne. 'Yan adawa.
Wannan ƙarya ne.
Me yasa?
Bata taso ba.
Wane ne?
Don me yasa? Ba yanda za a ce wai ka je zaɓen shugaban ƙasa na gari ka fito na biyu ka ci a cewa kai ne madugun 'yar adawa. Babu wannan.
To waye?
Wanne ake kira cewa shine madugun ɗan adawa na opposition Cameroon? Mutum ne ko jam'iyya da take da councillor, sénateur da député. Kana ji? Waɗannan ne domin ake, ina zuwa, da wannan ake gamsuwar da nauyin wato jam'iyyar mutum har a sa shi cewa ina zuwa, ina zuwa.
da wannan
Na kai kawo magana ka don Allah. Da wannan in aka auna aka san cewa wannan ba za a iya haɗa shi da wannan ba. To ba wai Issa Tchiroma ya fito na biyu akan maganar zaɓe. Don misali, zan ɗauki example ɗaya. America, ita wannan bata fito na biyu ba? Ita ne 'yan jam'iyyar Kamala Harris.
Kamala Harris.
Za ka ce mini ita ne madugun 'yan adawa Amerika?
A'a. Ba ita ba ne, wane ne?
Ba ita ba ne.
Wane ne?
A'a, mu Afirka da magana da muka yi ɗazu.
Mece ce matsala? Mece ce matsala
A cikin rashin hankali da wasa da hankalin mutane.
Mece ce?
Sai mu kawo abin da bai kamata ba. Wannan gaskiya nan faɗa.
Salisu Sule.
Kana ji ba?
Salisu Sule, Salisu Sule, kai magana ina da 'yan majalisa.
Eh.
Suna da 'yan majalisa. Yana da sénateur.
Yana sénateur.
Sosai. Ko da ne, amma da su. Ko da guda ɗaya ne, ko da guda ɗaya ne.
Baƙi ba.
Yawwa.
Guda ɗaya yana baka inci ka je ka yi waɗansu abubuwa. To yanzu kana da ɗaya, shi yana da 10.
Abin da
To ka ce ba shi ba ne, wane ne?
Voilà.
Ka ce ba shi ba ne, waye?
Ba shi ba ne.
Wane ne?
A Cameroon, a gaskiya UNDP ne.
Wa kenan?
A yanzu nan, har a je wancan zaɓen da yake zuwa. UNDP na da Bari in zo, ina zuwa, ina zuwa.
Yanzu wannan ka'ida da A kai Magana ne wato.
tana da région. Ni ba ɗan UNDP ba ne, amma dole ne faɗi gaskiya domin jama'a su ji mu. Kana ji ba? Tana da région ko ba ka ba? Ta ɗauki duk ƙasan Adamawa a hannun UNDP.
Wato kana ce ku ce Paul Biya ne
Ita ne na biyu a cikin abin madugun 'yan adawa a Cameroon.
Wato kana ce Bello ne, ba UNDP ba ne, Bello. Idan mutum ne.
Shugaban ƙasa, shugaban
jam'iyya UNDP, Bello ne. Shi ne ka gani a wajen ka madugun 'yan adawa.
Ita ne, ita ce.
Ni yanzu zan tambaye ka.
Ko yadda muke jima, barin ƙarshen. Ko yadda muke faɗa cewa lokacin da wannan parti ake kira MRC, aka yi ta ce wai premier leader de l'opposition, ba haka ba ne. Duk wannan an yi wasa da hankalin mutane ne. To dole ne yanzu yau nan a fito a gaya wuce cewa an yi wasa da hankalin ku, ku cire waɗannan ku yanzu wallahi sai dai mutum bai fito faɗi gaskiya ba a cikin wannan wasan suna hankali ake. To yau ku ji cewa ba wai za ka fito na biyu ba na élection présidentielle a ce ba kai ne premier parti ko leader de l'opposition, ba haka ba ne.
Salisu Sule.
Ba ka fi ma iya magana.
Salisu Sule, kimani idan ka duba ainihin kaso kusan 90 na 'yan jaridun ƙasar Kamaru suna saka leader d'opposition. Kuma ka karanta kana gani duk 90 nan kai kana gani wato akan banza suka ayyana shi akan shi ne leader d'opposition, ba shi ba ne. Kai kana ganin jaridun banza ne, ba su da hankali.
A'a, ka shigo magana da muke ta yi a na farkon, muka ce an yi ana wasa da hankulan mutane, kuma ana kuma da rashin hankali.
Domin kowa na da ainihin position sa, kowa na san menene yasa yake ba ma Tchiroma leader d'opposition.
A siyasa ya faɗa nan.
Hanyoyin ku ba
ba amince ma da shi ba, ya yi wani magana nan. Ana wasa da hankulan mutane da yawa. Ni ina da goyon bayan Labaran. Shin don da ki magana Labaran yi wasa da hankalinka, ko ba haka ba ne? To a cikin wannan muke domin kowa na goyon bayan wani abu.
Ba za mu ta'allaka wannan ba, domin ƙaramin abu ne ma an ce
kowa na nashi ra'ayi. Yanzu in ka ce wai shi ne madugun 'yan siyasa a Cameroon, wato wannan ra'ayinka ne.
A kamar da kuma aka ce ba ka da ba.
A gaskiya jima, a gaskiya da tukun.
Ba mai gaskiya su ne a wannan, ba mai a wannan ba ka samu, ba ka ce gaskiya ba ne yayi su ne.
Ita ba.
Ya ce
Ya ba gaskiya. Su ne kan kana cikin opposition. Ba na so premier de la classe ba. Mutum ne ya samu 120 points, kai ka samu 70, wai ga gaba
wannan. Su ne par rapport a zaɓukan da ake yi. Paul bai taɓa samun ƙarancin kamar wannan karon ba.
Alhaji,
kana magana.
Abin da nake so yi ma Sule magana, wannan ka'ida da ya kawo babu ita a kundin tsarin mulkin ƙasar Kamaru.
Tana nan fakat.
Babu ita a cikin.
Ku karanta kuma. A nan da mun kan nan kama.
Na
Je ka ƙarshen magana.
Leader d'opposition.
Na ɗauka din dai.
Batun leader d'opposition su ne, batun leader d'opposition da akwai a kundin zaɓe, a kundin tsarin mulki Kamaru. Batun leader d'opposition ana Sule.
Bismillah, gaya mana ka.
Kai je yi magana.
Ka mana hujja.
Malam Labaran, yi magana.
Ci gaba da magana, Malam Labaran.
Wannan abubuwan da ya faɗa bai da madogara. Ko a cikin kundin zaɓe ma babu shi. A cikin kundin tsarin mulki na ƙasar Kamaru babu shi, wanda ya nuna cewa wato sai ka samu député da su waye-waye kake zama madugun 'yan adawa. Madugun 'yan ana dogaro
Kiɗa ne kawai na da wani da wasu gwagwarmaya ɗan siyasa.
Mabiya da ka samu suka baka matsayi a zaɓe. Zaɓen kuma na shugaban ƙasa. Akwai wani zaɓe da ya fi na shugaban ƙasa?
Babu, babu.
Saboda haka zaɓen shugaban ƙasa shi ya ba ma Issa Tchiroma Bakary matsayin madugun 'yan adawa. Me yasa ya ba shi? Saboda mutumin da ya samu kashi 50 da wani abu. Shugaban ƙasa ya samu kashi 50 da
Na kashi 53 shugaban ƙasa, shi kuma 30 da
Shi ya samu kashi 30 da wani abu. Saboda haka Tsiran su ma ba wani abin nan ba ne da shugaban ƙasa. Kaga yana nuna cewa mutumin nan yana da magoya baya. An ƙi an so, dole ne a bashi matsayinsa na wanda ya fito na biyu a zaɓen shugaban ƙasa. Ba za a iya goge wannan ba a ƙasa nan. Saboda mutanen da ya tara, ya komai da su, ya zo ya shiga zaɓe. 'Yan jam'iyyar mu na RDPC da kansu sun zaɓi Tchiroma a zaɓen nan. Ba wani abin mamaki ba ne. Ba. 'Yan jam'iyyar RDPC sun zaɓi Tchiroma. Daga nan har arewa, har est.
Da yake mun samu labarin ma inda Paul Biya ya yi zaɓe.
To.
A ofishin da ya yi zaɓe da aka samu zaɓe
ɗin. A ofishin a lokacin da shugaba ya zaɓe, an samu mutane kuma a wannan ofishin ministoci ne da manyan shugabanni na ƙasa.
Da fadar shugaban ƙasa.
Fadar shugaban su suke zaɓe a wannan wurin. Aka samu waɗanda suka kaɗa ma Tchiroma ƙuri'a. A binciken da gwamnati ta yi, an jefa masa ƙuri'a. Kaga wannan yana nuna cewa
Haka, Alhaji Labaran, a tambayin da ne kafin ka Alhaji Labaran,
Amma duk da haka, ba shi ba wannan man ne ke ba shi matsayin shi na biyu cewa
shi ne Malam Salisu,
adawa.
Mu shige wannan, Alhaji Labaran, mu shige wannan, ba shi ba ne babban batun ainihi. Tambayin da ne masa, domin dole maka wannan tambayoyi.
Na'am, Allah sa.
Issa Tchiroma, na fata ka sani ne ma. Issa Tchiroma Bakary tun lokacin da ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa, muka ga wasu gwagwarmaya da ya dinga yi, wasu kiraye-kiraye da ya dinga yi da jama'a. Ya kira a fito kan titi, kuma mutane suka amince, Suka goyi baya.
Amsa kira.
Bayan haka nan kuma ya fito ya yi kira ga zaman gida, Filimot, zaman gida dole, a dakatar da hada-hada, wanda ya kai ga kamar asaran kuɗaɗe da dama a halin yanzu, har yanzu ba shigar da waɗannan kuɗaɗen ba. Kuma masana harkokin tattalin arziki sun yi magana a kai. Kuma baya ga haka nan kuma ya kira ga zaman jimamin waɗanda aka kashe. Kuma wasu jihohi suka amsa wannan kiran ɗin. Wannan bai nuna cewa Issa Tchiroma Bakary ya kasance wa gwamnatin Paul Biya babbar barazana wanda zai iya kaiwa ga su taimaka masa ya fita ya bar ƙasar, saboda kasancewarsa wannan ƙasar matsala ce ga gwamnatin Paul Biya na ci gaba da mulki?
Wallahi duk wani ɗan siyasa mai hangen nesa ya san cewa barazana ne ga wannan gwamnatin. Shi dai ya ƙi. Wanda na fara ji wannan magana, Messanga Nyamding, kuma babu wanda ya fi shi son shugaban ƙasa.
Yake shi Biyayis ne shi.
Biyayis ne.
Ɗan Paul Biya ne shi.
Ya fito ya bayyana cewa Tchiroma ba mutum ne da za a yar ba. Ya ce in ba masu son su ɓata ƙasar nan ba, babu wanda zai fito ya ce a yi watsi da Tchiroma, a kama Tchiroma a sa shi a gidan yari. Ya ce masu son su ɓata ƙasar nan ne. Tchiroma matsayin da ya kai a ƙasar nan, ya fito a zaɓe ya bayyana ma kowa, ya tara jama'a. Kai ko RDPC ba su tara jama'an da Tchiroma ya tara ba. Ko taron da RDPC suka dinga yi ba su tara jama'an da ya dinga tara a mitin da ya yi ba. Saboda haka yana da matsayi a ƙasa. Jama'a yana da magoya baya, suna binsa, suna son shi. Yaya za a yi rana tsaka kawai a ce an yi watsi da wannan abin? Su wa'annan mutanen a ina za sa su a ƙasar nan? Ya za a yi da su? Suna da aƙidansu, dole ne kuma a yi da su. Domin siyasa ne, ba abun nan ba ne, demokradiyya ne. Kana da ra'ayinka, ina da nawa. Saboda haka kowa Dole al'umma
a zo a gabatar wa al'umma. mu ga wanda ra'ayin shi ya fi yawa.
Suke da zaɓi, su zaɓi wanda suke so, kuma 'yancin ƙasa ya ba ma kowa daman ya zaɓi abin da yake so. Saboda haka su sun nuna ga ɓangaren da suke. Saboda haka ya za a ce duk abin nan da suka yi da goyon bayan da yawan al'ummar nan, a ce wannan al'ummar ba za a lura da abin da suke so ba? Kaga wannan aka yi haka, an nuna son rai, ba a so ƙasan ne ya ci gaba. Dole ne a samu hamayya a ƙasa wanda za a dinga yi tsakanin jam'iyya mai ci da kuma jam'iyya na adawa. Dole ne a dinga samun wannan abubuwa. Tchiroma ya yi rawar gani, ya shiga tarihi. Ni ɗan RDPC ne. Tchiroma ya shiga tarihi a ƙasar nan wanda ba za a manta ba. Farko kenan shugaban ƙasa Paul Biya ya zaɓe ya samu ƙarancin ƙuri'u a ƙasar nan. Farko kenan mu ga a zo zaɓe a cikin wata 2 ɗan takara ya fito ya zo ya tara ɗimbin al'umma da jama'a da komai da komai a ƙasar nan. Akan Tchiroma muka gani.
Da dukin da
Kuma ba a taɓa tunawa cewa Tchiroma zai tara wannan al'umma ba, babu wani, ko shi Tchiroma ya faɗa. Ya ce bai Ya ce ba ƙarfinsa ba ne, bai tuna cewa zai tara wannan al'umma ba.
tuna, ya ce ba ƙarfinsa ba ne.
Cikin lokaci ɗaya abu ya juya, al'umma duk suka karkata suka koma kansa. To ya za a ce wannan abun za a kau da shi da
Madalla, madalla, za mu dawo gare ka, sai zan koma ga Salihu Sule.
Salihu Sule, abu ne wanda wannan zaɓe ya bar, kamar ya bar baya da ƙura, musamman ma idan ka duba ainihin ƙuri'un da shugaban ƙasa Paul Biya ya samu, wanda ba a saba gani ba, kaso 70, kaso 80, kaso 90, an riga an saba da wannan, amma wannan karon sai ƙuri'unsu suka yi ƙasa. Mece ce matsala a cikin jam'iyya mai mulki?
Malam Zakari, wato ban san yadda, kamar da Malam Labaran ya ce, wato ra'ayi ne, kowa dai je zaɓi abin da yake so. Haka ne, ba ƙi ba. Wannan kam fakat haka ne. Amincewan shi demokrasiya in kenan. Amma a gaskiya dole ne mu san gaskiya kuma.
Mun ina so ka bani amsa, Sule.
To, kaga wannan duk maganan da kai min nan yanzu nan.
Tambayan da na yi maka.
Da kai min, wato yana tayar da ƙura. A tayar da ƙuran in lallai zaɓen da aka yi bana a Cameroon an girgiza RDPC. Amma wannan bai nuna cewa RDPC ta faɗi ba. Tun da yake a ƙarshen wannan zaɓe mun ci.
Amma ƙuri'un ne muke faɗa, ƙuri'un da aka...
Ka san mutum na girgiza.
Na san ka da faɗan gaskiya.
Ƙasa ma na girgiza.
Na san ka da faɗan gaskiya.
Na ce ka mun girgiza, kamar da ya ce, wasu mutane da aka yi wasa da hankalinsu da masu rashin hankali
sun karkata.
Sun karkata.
Daga ina? Daga RDPC?
A'a, ban shina ba. Sun girgiza, mun girgiza. Kana ji, tun da yake sun karkace. Kana ji ba? Sun karkace, mu, wani ya ce mun girgiza. To amma ƙarshe in mun samu shi mu ce alhamdulillah, mun ci wannan zaɓe.
Me za ku gyara? Menene za a gyara? Ana ko gyara ko?
Abubuwa.
Yawa, Ba saba ganin RDPC, domin idan ka duba Douala, lokacin da aka rantsar da Paul Biya, idan ka duba Yaoundé da Douala abu ne daban-daban.
abubuwan da za a gyara da yawa. Haka ne, wannan
ka. A nan ba yi komai ba, mutane ba su fito sun yi jin daɗi ba. Ba ga cewa akwai matsala ba kenan.
Ka san kowa na kare wa kanshi abin da yake so.
Wa ke tsoro? Wa kuke tsoro?
Kowa na tsoro.
Tsoron wa? Tsoron wa, Sule?
Kowa na tsoro. To, masu rashin hankali.
Tsoron Tchiroma ko kuma tsoron wa? Tsoron ku?
Mutuwa.
Kuma tsoron mutuwa na jin daɗi, nuna farin ciki, Paul Biya ya lashe zaɓe, za ku mutu?
Da kwai. Na gaya maka ɗazu a cewa, ɗazu na nan cewa, ka san, kamar aka ce, l'État est un monstre froid. Ba yanda za ka yi, duk wani rashin kunyanka a gari ko a duniya, ba za ka fi maɗayin ƙasa ba. To, maɗayin ƙasa in shi ne ake sa su a cikin army. To, in aka fitar da ɗaya a cikinsu, wallahi tallahi, sai ka gudu. To, kan mu ɗauki barazana mu zo mu ce za mu haɗa kafaɗa da gwamnati.
Kamar ya, ni tambayar da na Sule, ina so baka ba ma masu kallo sauraro amsa ba. Menene yasa mun saba ganin RDPC, an saba ganin jam'iyya mai mulki lashe zaɓe da kaso masu yawa. To wannan karon shi aka ga cewa abun yayi ƙasa, duba da sauran shekaru. Me bai yawo ba?
Me bai yawo ba?
Takamamme.
Na ce maka mutanen da ake wasa da hankalinsu da wanda suke da rashin hankali, an yi wasa da su, suka karkata.
Su waye wa'annan mutane, su waye?
Ba su ba ne, wato membobi.
Na wa?
Na wato membobi da Cameroun duk gaba ɗaya.
Membobi da na RDPC da sauran Cameroun din?
Duk membobi duk na waɗanda ba. Est-ce que za ka ce min membobi RDPC ne? Ya ba za ka ce membobin ANDP ba? Ko ka ce membobin SDF ba? Duk an je zaɓe ko ba je zaɓe?
An je zaɓe, to ni ƙuri'un da aka kada ma RDPC ne ke faɗa.
Wannan Kuna ta ku nuna alama cewa Membobi RDPC sun je kamar da shi ya faɗa.
53%. tambayar ka nake. A'a, ni ban ce ba, tambayar ka nake, tambayar ka nake, nace me yasa RDPC wannan karo ƙuri'un ta ya ragu?
Shi nake Mutane
duba da sauran shekaru. ina da kuma UNDP a ciki da wasu SDF da sauransu.
Je membobi da 'yan ƙasa da ake wasa da hankali su sun karkata. Tun da yake sun karkata, bismillah, an je haka, amma a ƙarshe in ba sun ji kunya ba, ai mun ci zaɓe. To, ina son gaya maka wani abin da baka gane ba, da mi da bare ya magana, ina to nuna shi. Nuna cewa popularité, wallahi, petit pays, wani conseil ne petit pays bai yi a duniya, a Douala nan ba. To amma na ɗauko ka mutum ɗaya, shi ka kai da kanka za ka ɗora shi akan petit pays. To Allah ji kanshi, ko da yake ba ga mu wa ne, Manu Dibango, za ka haɗa su? Baka ji shi petit pays da kanshi ya ce un da un ba? To, mutanen da Malam Labaran ke cewa wannan ya haɗa, petit pays ya haɗa. To, amma in ka zo ka ɗauki petit pays yanzu ka haɗa shi da Manu Dibango, kai ma ka san cewa wannan dare ne da rana.
To kar ka dinga ba, wato comparaison n'est pas raison.
Da akwai wani labarin da yake yaɗuwa, ka yi haƙuri, cewa Issa Tchiroma Bakary ya bar ƙasar Gambia, yana Oman, a can daular Larabawa. Wani labari ne, ban tabbatar ba dai, muna dai ci gaba da bincike domin labari ya zo, kafafe da dama sun yi magana a kai, amma ana ci gaba da bincike dai domin mu san wato sahihancin wannan labari. Ci gaba, ci gaba.
Ka san maganan social media da ake yawan yi.
Za a ɗauke shi da sannu a hankali.
Ana ɗaukar shi da pincette.
Shi sa nace ba za mu tabbatar ba.
Gaskiya.
Shi sa nace ba za mu tabbatar ba.
Yawanci a waje shi su ɗauka cewa haka ne. Kana ji? To shi sa wani labari dole ne a ajiye shi, shi an tabbatar. Shi sa ka a cikin aikin mu kai ka san kana maîtriser abubuwa da yawa ciki. Ka san cewa labari kamun ya gamsu cewa haka ne, shi ka jawo
nan, sosai, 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 sosai. Idan ma ka ga na yi magana domin na duba ne a kafafe da yawa, shi sa na ce da akwai labarin da yake yaɗuwa cewa, amma ba mu tabbatar ba sahihancin wannan labarin.
Takardan Bayrou yaushe fito? Ba jiya ba?
Haka.
Ya faɗa cewa yana garin shi ba. To ya da zo kuma a moins de 24 heures a ce wai kaza kaza.
To wa sani?
To in ka haɗa wasu ne ma za ka ga cewa ba
Ni ba zan yarda wannan labarin ba. Na ce dai za a bincika gani. Me yiwuwa ne zama, me yiwuwa ne Gambia kuma ba ta buƙatar
sa a ƙasar sa. Su da kansu ma da aka naɗa ta, ta fito ta ce bata san me yake ba.
To.
Sai ma ba za ta faɗa ba.
To, domin ita kanta Kamaru, ita kanta Kamaru, Aliou Souley, Kamaru ba ta yi magana akan, Kamaru ba ta yi magana akan.
Shugaban RDPC Paul Biya ya faɗa, kuma na sake gaya muku, ina maimaita ku, ku sake ji, cewa duk wanda yake da ra'ayin shi ya fito fili ya yi magana. Tafiyan fitan ƙasan shi wannan da ya tafi, wato ya nuna cewa, ya nuna abubuwa da yawa. Mu a gurinmu kamar daji ya shiga, wato yana so yanzu ya yaƙi Cameroon Daga wani waje.
daga wani waje.
Kai da kanka in kana nan shugaban ƙasa ba za ka yarda da wannan magana ba. Malam Labaran. Mai ƙasa ya faɗa, ya ce abin da yake ce bari a cikin zuciyan 'yan ƙasan Cameroon, a cewa shi mutum ne da ya bar kowa. Ko da za ka ce za ka zage shi yau, ka fita fili ka zage shi, za ka zama da kuma masu zagin shi. Kun san su, suna nan kuma har gobe. Wannan ba ya fito ba ya mishi magudi ba, ba ya bar RDPC ba, yanzu ya ce shi Biyayiste ma, kai ka faɗa nan cewa ba mai son Paul Biya kamar shi. To kaga amma yanzu shi a jam'iyyar ma Paul Biya in an kore shi. Kuma aka ce bai
bi ka'idan jam'iyya ba.
Jam'iyya ba.
Ya, amma bai hana shi magana a matsayinsa na Biyayiste ba.
Voilà. Duk wannan yana nan. To shine in mutum In ka ce kana so ka zama magudun 'yar adawa, ba waje ba ne.
su 'yan ba ruwanmu kenan.
A ƙasa ake yin ta. Siyasa nan ne. Ba ƙasa ba, ba Oman ba. Ka ce yanzu Oman ko? Ko kuma ba Gambia ba. A nan ne a Cameroon.
Yanzu
ba za ka ce wa za ka je wani ƙasa ka ce wa za ka yi iko da mutane.
Duk dalilai da na baka ɗazu bai ishe ka ba.
Bai isa ba.
To, yanzu tambayan da kai masa ba zai iya gagara ya baka amsa.
Ina so kai za ka bani amsa, Alhaji, babu laifi, ina jira.
Na farko, abin da ya kawo ma jam'iyyar RDPC matsala hatta faɗi warwar a maganar zaɓen nan. Na farko, Gadara da ɗagawa da jin cewa sun gama da kowa.
mun faɗi? Ya za ka ce mun faɗi?
Jam'iyyar RDPC sun gama da kowa, su ɗagawa da komai, ba su yi kamfani ba.
Wato suna jiji da kai.
Malam Labaran, maganar nan, Malam Labaran, wannan ya nuna cewa kai ɗan tawaye ne.
Bari in gama.
Wani zanga-zanga kai to ka
Ba shi magana, ba shi.
An ce mun ci zaɓe. Yanzu kai kana so ka taka
kundin na Ba abin da ke so faɗa ba ne, Sule, kar ka ɗauki wannan a wannan madadin.
ƙasa
Warke yana so ya ce ƙuri'unsu ne ya ragu, ƙuri'un RDPC ta ragu. Alhaji, abin da nake faɗa, abin da kake so ka faɗa kenan.
Voilà, ya ragu. Voilà, wannan mun
RDPC, kowa ya san RDPC lokacin da take juya.
Yawwa.
Shugaban ƙasan aka zo zaɓe kashi 95, 90 da kaza yake ya ci zaɓe. Yau aka zo wai ana maganan 53. Kaga ai akwai magana.
Mun ragu.
Na farko kenan. Na biyu, ɗagawan da nake gaya maka, suna jin cewa su ne suke riƙe da ƙasa, kuma su ko da ba su yi kamfen ba za su ci zaɓe.
Ko da Paul Biya bai fito ba.
Ko da Paul Biya bai fito ba.
Ba sa buƙatar ma ya fito.
Yaya za a yi shugaban ƙasa da ya tsaya takara na shugaban ƙasa, Bai fito ya yi kamfen ba.
Sai sau ɗaya je Marwa.
Sai sau ɗaya je Marwa. Daga Marwa kawai ya koma ya je zauna aka yi zaɓe. Wannan ba tsarin demokradiyya ba ne. A demokradiyya akwai yaƙin neman zaɓe, zai fito ya zaga jihohi, ya je ma jihohi abin. In ma bai je ba, mambobinsa za su yi. Yau she zama da cewa RDPC sai aka ce wai za a dinga bin ƙofa ƙofa.
Porte à porte.
Ƙofa ƙofa za a je a yi kamfen. Babu wani a cikin ɗan RDPC da ya bi ƙofa ƙofa a zaɓen nan da aka yi. A salle suke zuwa su tara mutane, su yi ɗan jawabinsu, shikenan su watse. Kayan da aka ba su su ba ma al'umma ba su bayar ba, sun titsiye a gidajensu. Kuɗi da aka fitar da budget na zaɓe da kuma da kuma, kowa ya san cewa a zaɓe ana raba wa mutane kuɗi, duk ba su yi ba.
An saba RDPC da wannan magana raba mutane.
A raba wa mutane, saboda mabiya ba za su je su kaɗa muku kuri'a ba ku ba su komai ba. Wannan ƙa'ida ne na zaɓe. Saboda haka ya kawo matsala. Kuma a RDPC mutane suna da shekaru da yawa wanda ba su aiki a cikin jam'iyya, ba su komai a jam'iyyar. Suna ne kawai, su ne shugabanni. Kuma ba a zaɓi ɗan takara a jam'iyya, daga sama ake zaɓen shi. Sha ce mun zaɓi Sule, shi ne zai tafi. Sule kuma bai da capacity da zai zo ya yi zaɓen, ya yi mumarasa da mutane. Sai a ce Sule ne zai zama ɗan takara, ba ku isa ku ce a'a ba. To duk wannan ya kawo rauni a cikin jam'iyya. A zaɓe da aka yi wancan na shekara 2018, mutane 'yan jam'iyyar RDPC a kan fishi suke, ba a yi musu komai ba a kamfen ɗin. Haka aka zo aka yi kamfen ɗin, ba a faranta musu rai ba, suna riƙe da wannan.
Wato fishin shekara shekaru ne suka
Fishin shekara shekaru shine aka huce a wannan zaɓen. Shi sa aka huce. Shi sa ka ga da yawa daga cikin RDPC ba su zaɓi RDPC ba.
Wato an yi vote sanction nake gani wato.
Vote sanction shine ma, vote sanction aka yi, vote sanction aka yi a nuna musu cewa
ba daidai ba.
Ba ɗagawanku ba ne da jin abin da kuke, kuma alkawarin da aka dinga yi ba a cika ba. Alkawari da RDPC ta dinga yi ba ta cika ba.
Malam Bara, me kake yi a RDPC?
Za mu roki ra'ayin masu kallon mu da sauraro ina
Me kake yi a RDPC?
Ni?
Eh.
Ina da manufa na da yasa nake RDPC.
Ba na RDPC ba, na raka yi militer ba.
Eh? Me yasa?
Bai kamata ba.
Me yasa?
Domin maganganun da yake fitowa.
Bai zo daidai da
Aka ce.
Yanzu Kaka faɗi gaskiya.
kaka faɗi daidai da manufar RDPC ba.
Kaka faɗi gaskiya don kana wuri.
Bai zo ba.
Don tsaya. Yanzu a jam'iyyar RDPC ba a faɗan gaskiya?
Ana faɗan gaskiya.
To gashi
yanzu magana sa ba gaskiya yake faɗa ba.
Abin da ya faɗa.
Kai ɗan tawaye ne.
A wato maganganun da ya yi shine ku kusa shi, wato shi ɗin tawaye, wato RDPC ba ta yi wannan maganganun.
Ɗan amshin shata saboda Saboda za
za a inda ake magana.
a ya ke yi. Ga ra'ayi masu kallon mu da sauraro.
Masu kallon ku da sauraron ku daga jamhuriyar Nijar. To, Zakar Sadu, muna gaishe ka da manyan manyan baƙin ka, kuma muna jinjina muku. Zakar Sadu kuwa ya sami jikin gani. Muna jinjina muku da ku da manyan manyan baƙin ku, kuma muna jin daɗin tattaunawar da kuke. A gaskiya mu muna siyasa tun zamanin Ahidjo da Diori da Tombalbaye da Sardauna. A duk ƙasar duniya in aka yi zaɓe, wanda ya zo na biyu, in ba shi ba ne ɗan adawa, to waye ɗan adawa? Wanda ya ci zaɓen shi kaɗai zai yi adawa ya yi shugabancin ƙasa, ko kuma shi na biyu shi kenan bai yi zaɓen ba kenan, kenan bai shiga ma zaɓe tun da ya zo na biyu, ai bai shiga zaɓe ba. Kuma gusawar da Tchiroma Bakary ya yi, ya tafi gudun hijira, ai ba shi kaɗai ya fara zuwa gudun hijira ba. Shugabanni nawa, 'yan siyasa nawa ake zaɓe su bar ƙasarsu kuma su dawo? Shi ma ai ba a ce har abada ba. Tana yiwa ya dawo kuma ya zama shugaban Kamaru. Nawa aka yi? Wannan wani abu ne a ce an aka ce a Tchiroma Bakary ƙarya yake, ba ɗan adawa ba ne ba. To mu ba mu gane ba kowa ɗan adawa. Mu dai zaɓen nan mun zaɓi Diori a nan Nijar. A Giwa aka yi zaɓe da RDA da Sawaba. Ba mu shiga ba siyasar Kamaru, amma mun zanna a ƙasar Kamaru zamanin Ahidjo, mun zanna a Chadi tun zamanin tana Falloni, Tombalbaye yana mulki. Kuma mun zanna a Najeriya Tun zamanin Sardauna na mulki har aka mishi juyin mulki, muna Najeriya an yi NPC da 'yan NEPU. Kenan ko duk wanda aka haɗa zaɓe shi ne ɗan adawa. Amma an sake wani sabon system, ai kowace ƙasa da ra'ayinta. Kenan wannan ra'ayin ƙasar Kamaru, ra'ayin Kamaru ne.
Sam.
Muna sauraron
ku. Ra'ayin Kamaru wani.
Alo, ina nan? Za mu ci gaba ko Adamu? Za ka yi magana da akwai lokacin ra'ayi, za ka yi magana, kar ka damu.
Alhamdulillah, na gaishe ku. Gaskiya akan maganar da kuke yi akan Issa Tchiroma Bakary ya je Gambia, gaskiya dai ni dai shawara ta, abin da nake so in faɗa wa mutanen Kamaru, abin da ya faru a siyasan Cameroon a shekarar nan, sai mu ce menene abin da za mu ce, mu musulmai dai abin da za mu ce wannan ba rabon shi ba ne. Wannan Allah bai kaddara yanzu hakan nan a lokacin da Issa Tchiroma zai mulki Cameroon ba. To, Paul Biya kuma har yanzu Allah bai rubuta mishi zai sauka akan mulki ba. Mulki Allah ne yake bayarwa kuma shi ne zai karɓa mulki. To, gaskiya Issa Tchiroma inda zai ji shawarar mutane kuma in zai san shi musulmi ne, ya san kaddara, sai ya koma ya zo ya zauna ko a garin shi ko ya zauna inda ya je din ya zauna ya faɗa, ya yi magana. Yanzu magana réseaux sociaux yana yin ko dai kowa yana ji, ya yi magana ya ce to ni dai na hakura. Amma in dai ya ce ba zai hakura ba saboda zai kawo mutane fitina. Gaskiya Cameroon suna nan da gaskiya har yanzu suna son Paul Biya, mutane suna son Paul Biya. Wanda sun bata Paul Biya, mu da ku da su da wayansu, mu da mun bata sunan Paul Biya. Paul Biya ya ɗauka mutane da yawa a aiki kuma ya ba su matsayi da yawa.
Allah sarki.
To wanda ya ba su matsayin ba su aiki. Misali yanzu hanyar Kusuri Marwa, akwai manya a can sun ki su yi magana, har yanzu ba hanya. Hanyar Bafoussam Banyo, har yanzu akwai manya a Banyo ba su yi magana ba. To Ngaoundéré Garoua akwai manya ba su yi magana ba, to duk shi ya ajiye su. To ya ajiye su, su wayanda suna nan a gaba ya ba su aiki sun ki su yi aiki. Yanzu Paul Biya wayanda sun bata mishi suna sosai, su wayanda suna bayan shi, su ministry nan duk su ne sun bata mana Kamaru. Paul Biya baya da ko problem, insha Allah. To Allah ya taimaka, insha Allah. Allah ya kawo mana wanda zai mulki Cameroon mai wannan, wanda zai mulki mana Cameroon lafiya kuma da alheri, insha Allah. To na gode sosai, Umar Muhammad.
Oh, madalla Umar Muhammad, na gaba Adamu.
Salamu alaikum, Hausa Bakwai, a gaishe ku, muna nan, ya aiki, ya ƙoƙari, to Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Muna sauraron ku wallahi, muna ba da gaisuwa, muna ba da gaisuwa. Amma ni abin da nake gani wannan Issa Tchiroma da ya tafi ya yi wannan abu ya yi gara da ya tafi saboda gudun ka a hallaka shi kuma suna iyawa. Kuma ni ina ganin ka ga yanzu kamar Senegal su demokradiyya ake, amma Kamaru ya za ta kana demokradiyya? Idan gwamnati ta samu 20 cikin 100, kai ka samu 80, to wannan 20 ta rinjayi 80. 20 ɗin mai 20 shi ya ci. To don haka ni abin da nake gani Kamaru ma shiga zaɓe ma wata ba ma bai ko ka shiga ma ka san an san wanda za a ci. Tunda ba maganar demokradiyya ba ce ake. Kuma gara da ya tsaya ta yi. Tunda suna iya halaka shi akan wani. Wannan abu ya yi gara da ya tsaya ta yi, mu mun goyi bayan haka nan. Daga nan ne Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
Madalla malam, na gaba.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fata an wuni lafiya. To Zakari Salim, barkan ka fa da fitowa tare da manya-manyan baƙi. Wallahi Labaran Bagobiri, duk abin da kake faɗa na Tchiroma gaskiya kake faɗa. Tchiroma kan ya taka rawan gani kuma Kamaru mu opposant kamar Tchiroma kan babu. Kuma mutanen Paul Biya sun zaɓi Tchiroma 100%. Ngaoundéré da na gefen ka yake faɗan cewa Ngaoundéré garin Bello Bouba ne. Ngaoundéré kanta Tchiroma ta zaɓa. Ngaoundéré Tchiroma ta zaɓa.
Tchiroma madugun tafiya ne. Kai Salihu, ko ka ƙi ko ka so, Tchiroma Tchiroma ne. Kuma Labaran Bagobiri gaskiya kake faɗa. Mu ma kuma mun san ciwon Tchiroma, kamar shi a Kamaru babu. Su dai Paul Biya kurum su haƙura su dawo da shi a daidaitu kurum a tafi tafiya ɗaya. Jama'un da suka zaɓe shi ya za a yi da su? Ya za a yi da su? Mutanen Paul Biya ma sun zaɓe shi. To na gaishe ku da kyau da kyau, ni ce naku Baba Zara Muku Sani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Baba, barka dai, mun gode sosai.
Salamu alaikum, na dawo.
Yauwa.
Kai babban baƙo da kake ce an karkata an ji kunya. Kun yi ƙwace dai, ba ku ci zaɓe ba baƙo, kun yi ƙwace. Kowa san Paul Biya bai ci zaɓe ba, ba taɓa niƙa Paul Biya markaɗen tsohuwa irin na bana ba. Kun ƙwace zaɓe dai kuma an bar ku, kuma kuna daɗa ƙara gadara. Ku dai ku canja rayuwa. Mu changement muke so, wallahi changement muke so. Mun ga Atanga Nji ya tafi Bafoussam yana ba ma 'yan moto jaka 5 5. Wannan shirme ne, da aiki ya samo musu su zo su yi da zai fi. Amma wani kun ci zaɓe ba taso ba, wallahi abin kunya ne ma kuke ce kun ci zaɓe, abin kunya ne. To na gaishe ku, Zakari Salihu, shi ya sabi yanzu kam.
Madalla Baba Zuwaira, mun gode da gudunmawa na Allah saka da alheri. Na gaba da mu. Allô?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Ilyasin Dauda Ilyasin daga jihar Gombe a tarayyar Najeriya. Ina mana fatan alkhairi, babban mai gida Abdullahi Sado, Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin.
Ma'aikatan mu na bayan fage, Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Babban bakin mu da kuma babban yaro mai gabatarwa, ina muku fatan alkhairi. Wato ita maganar siyasar nan, ko in ce kowane yanki da irin tasu gaskiya. Kowane irin yanki da irin tasu. Fatan dai Allah ya ƙara rufa mana asiri, ya ƙara shige mana gaba.
Mun gode, madalla. Na gaba.
Shi ne babban fatan.
A ina nan kuma.
Ina muku fatan alkhairi, mu tashi lafiya. Mai magana Ilyasin Dauda Ilyasin daga jihar Gombe a tarayyar Najeriya.
To, mun gode dan uwa. Allah ya saka da alheri. Na gaba da mu.
Assalamu alaikum, sunana Sanata Basiru Lawan Ɗan Mako Ɗanbatta. Ina muku fatan alkhairi. Ni a nawa ra'ayin, a ce mutumin da ya zo na biyu yau dan yana yin adawa da jam'iyya mai mulki, ai a fage na siyasa halak ne yin adawa da jam'iyya mai mulki. Kuma maganar cewa wai Issa Tchiroma yana ƙasar Gambiya domin samun kariya, wannan ma ba laifi ba ne ba, dan ba daga kan shi aka fara ba. Kuma ina mai gaya wa babban baƙo cewa kaɗan daga cikin siyasar duniya da siyasar Afirka, Issa Tchiroma yana ƙasar Gambiya ya ƙi ƙara tsayawa takarar zaɓe, kuma yau a ambace shi cewa shi ne wanda ya zama shugaban ƙasar Kamaru wata rana. Kuma a gaskiya ya kamata kai da kake ɓangaren gwamnati, kun ga irin tataɓurzar da aka yi, ku sani kan cewa shi fa mulki da kuke gani na Allah ne, kuma baku da yake yana ta jarraba ku ne domin ƙalubalen da ƙasar Kamaru take samu. Don Allah ku zamanto masu kai saƙo na a gyara domin a kawo ci gaba a wannan ƙasa ta Kamaru. Ba wai zama a kan mulki shine daɗi ba. Yau ka ba da ci gaba na kwana ɗaya abin alfahari ne fiye da kai shekara 20 kana mulki ba tare da ci gaba ba. Ya kamata a gyara. Kullum muna ganin ƙasashen duniya irin ci gaban da suka yi. A Afirka nan ma ka ɗau yankin Larabawa sun samu ci gaba bila adadin, amma mu nan shin Afirka ta Yamma ina ci gaban namu yake? Ka ɗaukan mana kamar Kamaru, kamar Najeriya, kamar Chadi, kamar Nijar, kamar Mali, kamar Burkina Faso. Wani ci gaba muka samu? Gaskiya ƙalubale gare mu, kuma ya kamata shugabannin namu su ji tsoron Allah, su sani cewa Allah subhanahu wataala yana tare da su. Kuma ka ɗaukan mun Afirka irin su ƙasar Algeria, Morocco, Egypt suna cikin irin waɗannan wahala. Ƙalubale gare mu. Allah ya sa su gyara. Kuma wallahi a sani kan cewa wallahi duk wanda ya ƙi gaskiya ya sani lokaci ƙalilan yana nan yana jira mu a babban madakata, lahira kenan. Mai magana Sanata Basiru Lawan Ɗan Mako Ɗanbatta.
Madalla.
Assalamu alaikum, sunana Sanata Basiru Lawan Ɗan Mako Ɗanbatta.
Ina muku fatan alkhairi.
To, mun gode.
Ni a nawa ra'ayin, a ce mutumin da ya zo na biyu.
Ya riga, Adamu, mun saurare shi, Adamu, mun saurare shi yanzu ko? Za mu dai ci gaba ko? Ba mu da saura mana ɗan minti 15 mu karkare, mu rufe taburma, naɗe taburma wannan shiri. Nake ga nan za mu dakatar ko Adamu, domin za mu ba wa manyan baƙinmu magana domin mu samu lokaci mu rufe wannan shiri a kan lokaci. Salihu Sule, dama kana da abin da za ka ci.
Abin da zan ƙara kan maganar da Labaran ya yi, kamun mu ji waɗannan. Wato, baƙi ba, wanne ya zo a cikin zaɓe shugaban ƙasa na biyu, yana da gurin shi. Kana ji? To, mun je an duba cewa bayan zaɓe mun samu
kaso 30, 53.
Ba 53 ba.
53,6, 66%.
Baƙi ba.
Mece ce magana?
Mun samu cewa wanne ya zo ta Ɓarni na biyu.
na biyu.
Ya zama
35 da 19.
Ya zama ɗan madugu.
Ɗan adawa.
'Yar adawa na zanga-zanga. Bai zama 'yar madugu na adawa cin gaba da tattaunawa ba. To, ka gani a cikin biyun nan, ɗan adawa na cin gaba na tattaunawa ya san duk abin da ya faru, kamar da wani ya yi magana nan, cewa lokaci ne na Allah. Allah ne kuma mai bayar da mulki, kuma a ɗauka cewa wannan ba lokacin mutum ba ne da wani kuwa goyon baya. Shi sa ni abin da Malam Labaran faɗa nan, shi ta na tambaye kana cewa me ma yake a cikin jam'iyyan RDPC.
RDPC.
Ban san abin da yake yi a ciki ba. Tun da yake bai kamata ba. Mu a RDPC mun san inda muke tafiya, mu fito fili mu ga, mu faɗi, mu yi namu gaskiya.
Babu kamar shi.
Shi ne.
Shi kaɗai ne mai irin wannan maganganu?
Malam.
Sai shi kaɗai ne mai irin wannan maganganu? Amsa mini. Shi kaɗai ne mai irin wannan maganganu a RDPC?
Malam Zakari, kai kaɗai ka san inda ruwa yake yoyo da
a gidanka, haka ne.
To, Malam Labaran.
Shi kaɗai ne mai irin wannan maganganu?
Shi kaɗai ne.
Mun ga wani, ban son kira sunan shi a nan, ban son kira sunan shi a nan.
Kada kira matu.
Yawa, ya ce wai shi ya yarda a nan Duwala babban ɗan siyasa ne, kuma a jam'iyya mai mulki, cewa ya yarda cewa a nan Duwala Paul Biya ya sha kayi. Da kuma ba su yarda.
Abin nan, a kundin result da aka bayar, an yarda cewa duk Duwala ga baki ɗaya, mu RDPC mun faɗi. Wannan ni ma zan faɗa.
Shi ya ce ma Duwala deuxième, bai ce ma duk Duwala ba. Ya ce shi Duwala deuxième.
To, ni na ƙara cewa duk Duwala. Duk Duwala an san cewa mun faɗi, mun faɗi.
Haka.
Ka san don me yasa na ce duk Duwala? Amma a ƙwaryan kamar da ake, ya kai gida, na Duwala na farko, kaga mun ci a can. Amma na biyu kaga mun faɗi, na uku mun faɗi, na huɗu mun faɗi, na biyar ma mun faɗi. Amma na shida mun ci. Na shida shine Île Manoka.
Harshen Manoka ce.
Voilà. Ka gani? To amma in aka haɗa yanzu duka, an san cewa mun samu 40, Ita Tchiroma ya samu 60 da wani abu. Kana ji?
Haka.
To, shi ne nake ga ka cewa mun faɗi.
Idan na saurare ka, wato maganganun Alhaji Labaran ne bai zo ɗaya da na RDPC ba.
Domin kun min na ce gara ya je ƙungiyar ya ake cewa A, bayan Univers.
MRC. Na Cour Vondo, na Cour Vondo.
Voilà. Su je a can yake irin wannan magana.
Haka.
Amma RDPC muna nan a shirye.
Haka.
Wato mun san cewa na mai bi na gaba na bin shi. Mun wannan ya faɗa, in ka ga cewa bai yi ba, za ka kai ka san inda za ka duka to ka gan shi ka ce, "Baba, wannan maganar baka yi ba, ba haka ba ne." Ka jawo shi kuma kundin RDPC ka gaya shi cewa ga abin da aka ce.
Mu faɗa.
A lokacin shi da kanshi zai ji, ya san cewa ya yi laifi ko bai yi laifi ba.
Haka ne.
To amma ka zo ka ɗaya a fili a jama'a duk duniya ga baki ɗaya ana ta jin mu, kana so ka tona muna asiri. Malam Labaran, ba ka da mutum bai da kuka ya farka cikin shi ba.
Haka.
Gara a sausauta. Na ce maka zaɓen da aka yi banan nan, mu Mu RDPC.
kuma da shi aka yi campaign. da aka yi campaign RDPC.
Mun girgizu. Ina ce maka mun girgizu, amma wancan ba ta yana girgiza anguwa, ba duk Kamaru yake girgizawa ba. Domin a ƙarshe
bai girgiza duk
Bai ci Kamaru ba, amma mun ci zaɓe.
Wato ya girgiza Duwala kawai.
Wannan ya nuna cewa yana da jama'a. To yanzu sai ya yi haƙuri, ya zo a tattauna, A ga yin yaya da ya ci gaba. Amma kana so ka yi zanga-zanga, ka kira yara sun fito, an mutu, an yi kaza, yi kaza, me kake nema a ƙarshe?
Alhaji Labaran na
Mutuwa ya kashe su.
Wannan bata taso ba. Wannan bata taso ba, wannan Zabaran.
Alhaji Labaran, na san da kai aka yi kamfen ɗin RDPC.
Ƙwarai.
Yawwa. Kuma kasancewarka na ɗan jam'iyyar shekara da shekaru.
Ƙwarai.
To sai yanzu ana maka kallon kamar da Salihu Sule ya ce, kallon da ake maka ba ɗan jam'iyya mai mulki ake maka ba, saboda maganganu ke fitowa daga bakinka ya cancanci ya fito daga ainihin MRC ko SNC ko shauran 'yan adawan, amma ba daga gare ka ba, Alhaji Labaran. Wani amsa za ka iya bayarwa? Domin duniya na kallo, kuma mutane ta wani ɓangare idan ka duba suna karkata, suna irin waɗannan tambayoyin. Daga baya muna samun waɗannan tambayoyin gare ka, Alhaji Labaran. Mece ce ainihin matsala ga jam'iyya mai RDPC kake so ka fito fili a koda yaushe kake magana?
Wato, Zakari Sadu, a fannin demokradiyya babu yadda za a yi ku zama 'yan amshin shata.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya. Dole za a samu mutane masu hangen nesa.
Don ba kai kaɗai ba ne, ni abin mamaki kenan, ba kai kaɗai ba masu irin waɗannan maganganun. Ba shi kaɗai ba ne masu irin
Hangen nisa kai kaɗai.
Mu Progressist ne, kamar da ake faɗa da harshen Faransanci.
Kowane hangen nisa.
Mu ba a cusa mana ra'ayi.
To ba progressist.
Muna da 'yanci. Muna da 'yanci abin da ra'ayinmu mu faɗe shi. Shi ne ƙa'idar dokan ƙasa ya ba mu wannan haƙƙi.
A ina aka rubuta shi a cikin kundin
RDPC? Dokan ƙasa ya ba mu haƙƙin cewa mu yi.
Ba shi kai magana ba, ba shi ma saurare shi.
Dokan ƙasa ya ba mu haƙƙin cewa mu faɗi ra'ayinmu, mu faɗi abin da muka gani ya bai dace ba. Jam'iyyar RDPC, matsalan jam'iyyar RDPC shine wanda na lissafa maka na yanzu. Kuma ko gobe za a je zaɓe, RDPC za ta sha kashi matuƙa ba mu gyara ba. Za ta sha kashi in dai ba za mu gyara
wannan. Ana kira wannan sonnette d'alarme ko kake jan hankali.
Jan hankali.
Hankali.
Saboda haka mu burinmu shine ƙasa ta zauna lafiya, ƙasa ta samu shugabanni masu aiki, ba shugabannin da za su cinye dukiyan ƙasa ba. Yau 'yan jam'iyyar RDPC nawa ne a gidan fursuna wanda shugaban ƙasa ya tura su a gidan fursuna saboda sun saci dukiyan ƙasa?
Ana so ya kafa sabuwar gwamnati har yanzu wani.
Har gwamnati ne guda a cikin gidan fursuna wanda shugaban ƙasa ya tura su, ya kama su, ya tura su a gidan fursuna saboda sun saci dukiyan ƙasa. Duka kuma 'yan jam'iyyar RDPC ne. Suna kan gaskiya za a tura su a gidan fursuna? Muna da prime minister da yake gidan fursuna. Muna da sakatare na fadar shugaban ƙasa yana gidan fursuna. Muna da ministoci iri-iri ga su nan suna gidan fursuna.
Ana ganin wasu ma za su biyo baya.
Saboda haka idan abu bai tafiya, idan kaga shugaba na yin haka, to abu ya akwai matsala. Idan kaga shugaban ƙasa ya ɗauki irin wannan mataki, ya ɗauki mambobinsa ya saka a gidan fursuna, akwai matsala. Ba a banza zai zo ya ɗauki wannan matakin ba. Su Salu mutane ne wanda suke so a ba su kuɗi kawai su sa aljihunsu, ƙasa ta tafi, ta gyaru, ba ta gyaru ba, shikenan. Mu masu kishin ƙasa ne. Ƙasarmu muke so ta zauna lafiya. Kuma ƙasa ba zai zauna lafiya ba matuƙa ba yi abin da 'yan ƙasa suke buƙata.
Alhaji, RDPC ba ta da taron jin ra'ayin jama'a, jin ra'ayin 'yan jam'iyyarta? Ba irin
wannan taron? Yau shekara nawa ba a yi congrès ba gashi? Shekara nawa ba a yi taron Tsaya mana, bar ni yi magana.
jam'iyya? Ai ba congrès ake wannan ba.
Ba ka yi maganan ka surutan ka ban na jin ka.
Eh, amma kar ka haɗa
maganganu ne. Jam'iyyar RDPC yau rabon da ta yi wannan abin ya fi shekara 5. Ta yi zauna a yi taro.
Ko na Douala deuxième ma, Alhaji, ko na tsakanin ku a nan Douala deuxième.
Shi ne ke faɗa
ba. A lokaci ba ne na bayyana irin waɗannan ra'ayoyin, nuna musu cewa
a kullum muna fitowa mu faɗi ra'ayinmu. Bello kullum gwagwarmaya da shi a yake a taron jam'iyyar RDPC. Mu ma ana duka. In ka zo ka yi magana ba a sauraron ka.
Kai ba komai ba ne da za ka ce.
Kai ba komai ba ne. Su wayanda suke nan su ne za su faɗa a ji. Kuma tafiya jam'iyya daɗa rushiya take yi. Daɗa rushiya take. Dole ne a yi magana domin a kawo gyara. Irin su Salu ana ba su kuɗi suna sa a aljihu, su ba ruwansu. Idan aka zo in kwangila ne a ɗauka a ba su, su yi rabi, su yi rabi.
bana cikin
A'a, irin ku, irin ku na ce.
Eh, ce bai kai ba.
Ni bana ciki.
Irin ku na ce.
Bana ciki.
Ya ce
a ba su kwangila. Yanzu filin wasan ƙwallon ƙafa na Olembe. An ba da dukiya, dukiya aka cire mai yawa, har yanzu ba a gama ta ba.
har yanzu ba Ga hanyoyi nan da
Ga hanyoyi nan birjik.
Ya za a yi hanya kamar hanyar da yake shigar da dukiya, Kusuri, Ngaoundéré, Garwa.
Garwa.
Duk ba hanya.
Sannan a ce kuma za baki a
Kuma ta nan duk ƙasashe maƙwabta suke shiga da dukiyansu. Sannan ku ce mutane za su zauna lafiya, za a yi shiru. Kuma su waye masu yi? Wani ba ya fito ya faɗa ba, ya ce ministocin Paul Biya ba su aiki.
Ɗan RDPC ma.
Ɗan RDPC.
Ba za mu kira sunan shi a nan ba.
Malam Zakari.
Salihu Sule ya sani.
Malam Zakari, in Malam Labaran ya gan cewa RDPC bai yi shi ba, ya fita ya yi démission. Ba ƙarfi ba ne. A RDPC babu progressiste. Babu progressiste. Gyaran da kake ce kuma kai ka ce ba yan da mi da mi da mi, ka fito da ka'idodi na ra'ayinka. Ka ce a ga abin da yake shigewa, ni na ce ba haka ba ne. Ka gani magana congrès daga abin da comité de base yake somawa, daga cellule tukuna, kamun ka ce comité de base. Ka gan ko aka je can, kai da ni bara in tayo ma da mutane za su je su yi magana can.
To, ka gani.
Kana gani? To, shi sa
masu faɗan gaskiya ba za a ba su damar faɗan gaskiya ba.
Ra'ayinka ne kawo ka RDPC. In ka ga to ra'ayin ya canju, sai ka fita. Amma ba za ka zauna ba kana ta tona mutane asiri, ka ce wai kana da gaskiya. Ba ka da gaskiya.
Ka taɓa ganin jam'iyyar da ta tsaye da
Zanga-zanga kada ku je ka garin nan, tashi hankali. A mutu kurun ku sha ruwa.
Jam'iyyar da ta tsaye da ɗan takara biyu a jam'iyya ɗaya?
Babu.
Shi RDPC.
To, ina takara kuwa wa da wa? Wa da wa?
Alhaji, wa da wa?
Ba wanda.
To, ka gani?
Ba Yaoundé nan bai sa.
Yanzu, Leon Tele, Leon Tele Onana.
Leon Tele Onana bai tsaya takara ba.
Ya nemi tsaya takara.
Ya nemi, amma bai tsaya ba.
Saboda babu ɗan takara guda biyu.
Secretary Jean Nkuete ya yi shi sa'i.
Wannan haka ne.
Ya yi shi sa'i tuni zai tsaya.
Wannan haka ne.
Ya so ya tsaya.
Ya so ya tsaya.
Ya tsaya ko bai tsaya
ba? Bai tsaya ba, Alhaji. Bai cika ka'idoji ba.
Raba RDPC.
Majalisar, wannan kotun koli ne ta sa shi a gefe.
Shi ne ke gaba, wato ainihin bai cika ka'ida ba saboda ba za a samu.
Malam Labaran, ka ga irin su Labaran, Malam Zakari, irin su Labaran shi yau shekara 10, 20 kenan na yi ta wani rubuce-rubuce, shi muke kira Brutus a RDPC. Wato su ne suka so su kawo wani zanga-zanga cewa a shi a 2011 su kori mai ƙasa, shugaban ƙasa Paul Biya na jam'iyyar RDPC.
A sa wani kuma ɗan jam'iyya toujours.
Asirin su ya tonu, aka kakkama su, aka ce ga laifuffuka.
Aka kama?
Ya ba kama su ba.
Na ce ba.
Baka ce aka mutane ba. Ku ne ku sha ku kuna to ku raba kan mutane.
Ba za ku nuna matsalan tsakanin ku jam'iyya mai mulki a wannan plateau.
Dole ne a shina. Tun da shi ya kawo wanda suka ji mai hankali ya san abin da yake Mai ganin mu yake da hankali ya san cewa in yana RDPC, ina RDPC, maganar mu bai zo daidai ba, wato da kuma matsala.
ciki. Sule, Sule. Wai matsalan ne
yasa mishi wannan, in ce mishi cewa babu wani matsala, shi yana ra'ayi shi na mutane.
Wala ala wannan, wala ala wannan, wala ala wannan wala ala wannan
suka ce su su kawo ɓatanci, da haɗin kai. Wannan
Malam Sule, wala ala irin wannan.
RDPC abu ɗaya ne, kai ka da kanka. In kana so ka fita,
ka fita, za mu kawo ƙarshen wannan zauren, Malam Sule.
Amma Paul Biya ya ce shi yana so ya zama mutum da ya kawo demokrasiya a Cameroon. Duk wanda yake da ra'ayin shi ya fito ya yi magana. Amma ba za ka zo ce mai jam'iyya
na
Madalla, Malam Sule, Madalla, Malam Sule, za mu rufe tabarmar wannan zauren.
jam'iyya na da kuɗin shi.
Ina gode muku, Allah mai da ku gida lafiya. Mun gabatar da wannan shirin ƙarƙashin kula babban mai gida Abdullahi Sadu. Jama'a, sai wani lokaci insha Allah.
Ra'ayina bai dace in faɗa ba.
Baka faɗi ra'ayinka, amma ba.